Alaikum, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, bidiyon da na ƙarshe wanda na yi magana akan Ava Coins, kuma na nuna yadda za a yi amfani da Ava Coins. To kasancewar ban yi cikakken bayani ba, kawai na nuna mutane ya kamata su fara wannan mining ɗin, ban nuna step by step yadda ake yin sa ba. Hakan yasa na ce ya kamata a cikin wannan bidiyon in nuna mutane yadda za su yi mining na Ava Coins wanda za su samu ₦100,000 kamar yadda na gaya a baya. So jiya jiyan nan, kamar da kuke gani, format gashi nan sun ƙara darajarsa ya kai $67, wanda kuma a daidai a kuɗin Najeriya ya kai wajen 150,000. Yanzu kuɗin ma ya ƙaru, a darajarsa ta ƙaru. So wannan Ava Coins ɗin, kamar yadda na yi bayani a baya, in ba kalli bidiyo na baya ba domin gani, sai ka je ka duba domin ka ga bidiyon da na yi na baya akan shi wannan Ava Coins ɗin. Yanzu za mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Kamar yadda na ce, idan ka shigo shi cikin wannan Ava Coins ɗin, zaka zo ka danna wajen start game ɗin nan. Bayan ka shigo cikin start game, ba za ka mu bari ya buɗe. Kamar yadda na ga wanda suke bibiya ta a TikTok, na ce na ajiye link a bio. Wasu ba san yadda ake ɗaukan link a bio ba. Insha Allah shi ma zan yi bidiyo nuna mutane yadda za su yi copy link ɗin. Da yake shi TikTok baya ba da dama ka bi link, ko kuma in ce ka danna link direct ya kai ka zuwa page, sai dai kai copy ɗinsa ka je ka paste a Facebook ko kuma ka paste a WhatsApp ko kuma Notepad domin ka danna shi ya kai ka zuwa shi browser da kake so ka shiga ko kuma pejin da kake so ya kai ka. So yanzu dai kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo Ava Coins. Yadda za ka yi ka fara mining a cikin wani application din, kamar yadda na gaya muku, kamar wuridi ne, za ka danna haka haka haka, ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka, kana dannawa yana ƙaruwa. So amma cikin ikon Allah na ga wani hanyar da za ka iya amfani da shi ba ma tare da ka danna ba, ba da kanka ba. Shi ma zan yi a bidiyo na gaba insha Allah. Amma wannan bidiyon zan yi bayani ne akan yadda za ka fara amfani da shi, kuma da yadda za ka cimma wannan kuɗaɗen da na gaya, kuma da yadda za ka samu wanda za su na yi domin mining ɗinka ya ƙaru. Kamar yadda kuke gani, bari ɗan ja baya haka. Kamar yadda kuke gani, wannan inda aka sa 7,500 ɗin shine inda za ka fara kaiwa. Kullum ana so mining ɗinka, kamar yadda kuke gani a ƙasa, gashi nan. Bari in mana cycle ɗin wajen ku gani. Nan wajen a ƙasan nan, nan wajen gashi nan akwai inda aka sa, gashi nan, 7,500. A 7,500 ɗina na yau da zan yi, ina da guda 1,420 da ya rage min na yi. Wannan na saman shine abin da ya rage min, na ƙasan kuma shine daily limit ɗina, limit ɗina na kwana na ranar kenan. Duk kullum za su baka 7,500. Idan ka buga 7,500 so 54, kana da wajen 40,500, so a 400,500, sorry, 400,500. So hakan zai baka dama kana yi kullum. Idan kai ɗaya kake yi kullum kullum, zaka na yi kullum, kana yi har zuwa kwana 54, so zaka samu damar cire dala 67, wanda ta yi daidai da wajen 150,000 na kuɗin Najeriya. So idan kuma har ka yi amfani da hanyar referral wajen gayyato abokanai su buɗe, so za ka yi sauri wajen cirewa, naka ba zai kai waɗannan kwanakin ba. Kamar da kuke gani, ga nan wajen da aka sa friends, wannan ɗan ɗigon. So idan ka danna nan wajen, za ka ga wajen da aka sa invite a friend. To ko za ka danna wajen haka, za ka ga "The invitation has been copied." Kawai ka yi copy ɗin link ɗin, sai ka je ka paste a Facebook ɗinka ne, ko kuma ka je ka yi searching ɗin irin group group na samun kuɗi, yadda za ka samu kuɗi a online, irin wannan group ɗin da mutane daman sun ga group ɗin ne domin su samu kuɗi. Sai ka je ka yi bayani akan shi application ɗin, ka ce ga nan wani application wanda za mutum in yana amfani da shi zai samu kuɗi. So za ka samu mutane a cikin wannan application ɗin. Wannan shine hanyar da za ka yi ka samo abokanai, ko kuma in ce ka cimma wannan 150,000 ɗin a cikin wannan application ɗin ta hanya mai sauƙi ba tare da wahala ba. Za kuma haɗa cikin bidiyo na gaba domin in nuna mana hanyar da za ka yi ka yi mining ɗinka da sauri ba tare da ka sha wahala daddannawa da hannunka ba. Za ka sa a robot ya ma aikin, kawai kai sai dai ka kalla. So kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, danna alamar like, sannan ka sharing ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana da wannan kuɗin. Kar ya zama na cewa kai ɗaya ne ka ci wannan moriyar, ka tura 'yan uwa.